Iyayenka, uwa, uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta. Wa aljanna ba hisabi ba iqabi. Duk wata gidan surukanka su ma haddasu za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko
Ka gani? Surukanka masu masan dangwala saboda kai. Ko ba sa Tijjaniya? Surukan saboda kawai kai kana Tijjaniya ka auro yarsu. To shikenan kai ma ka tafi. Na gane? Amma fa kuri da duk da ya gama fa sai ya rataye abin da sharaɗi guda ɗaya, bari ku ji sharaɗin.
Ba sa yi. Inda ba sa zagin Shehu Tijjani. Aljanna ne.
Ko ba sa yi. Ma'ana yanzu aka samu wani ɗan Tijjaniya ne sai ya zo ya aure yar ku, ku ba kwa Tijjaniya, to duk ɗan aljanna ne. Amma kawai sharaɗi shine kakku zagi Shehu Tijjani. Eh, sharaɗi. Ko ba ka Tijjaniya, in dai wani wanda yake da alaƙa da kai ko ƴarka aka aura, to shikenan ku wannan familin. Eh? A to wataƙila in dai bai zagin Shehu Tijjani, tunda ai ba sharaɗin imani da Allah ba ne, sharaɗin shine kawai ka a zagi Shehu Tijjani. Ko kuwa? Abin da yake cewa kenan.
Ka kusan kullum mutum ya ji lalaci da shi na cewa nafsi nafsi. To kaga ce da kai da familin ku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun.
Yanzu da Allah nan gurin ina maganar imani da taqwa. Cewa fa kawai aka yi saboda wane yana Tijjaniya, ko ba kwaye in ya aure ƴarku kun haye, ba maganan wai aiki na ƙware ake ba fa an yi. Ita kuma wacce ayan da ta ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Me ke sa a yi bushara ga mutum? Ba ka kawai ake yin bushara ba, bushara tana da sababi. Dole farko sai an samu al-imanu wal amal salih. Dan annabi ai shine al-mubashshir. Da haka da ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati, kai bushara ga wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. A suratul ra'd Allah da ya fara faɗa wa annabi cewa afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Yanzu wanda ya san abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka gaskiya ne, kaman huwa a'ama, dala za su zama ɗaya da makafan da bai sani ba. Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, amma masu hankali su suke tuna wannan. Masu hankalin nan su ne alladhina yufuna bi ahadillahi, wanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna almisaq, ba sa warware alƙawari. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, wanda suke sadar da abin da Allah ya umarni ya ce a sadar da shi, wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron Allah, wa yakhafuna su'al hisab, sannan kuma suke jin tsoron mummunan hisabi. Walladhina sabaru ibtiga wajhi rabbihim, wanda suke haƙuri wajen yin aikin da zai sa su ga fuskar Allah gobe alƙiyama. Walladhina sabaru ibtiga wajhi rabbihim wa qamus salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar abin da muka azarta su da shi ɓoye da bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad, suke tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. To wannan su suke da kyakkyawan gida na ƙarshe. Wannan kyakkyawan gidan sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna, aljanna zama za su shige ta, wa man salaha min abaihim. Kaga sai wanda ya nagarta daga cikin iyayen. Daka in kai kayi nagarta iyayenka ba su yi ba, nagartarka kai taka a lahira ba za ta yi ta iyayenka amfani ba. Shi yasa Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu. Kaga sai Allah ya rataya abin da cewa dole sai idan akwai nagarta. To lokacin ne Allah zai ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su dinga shigo musu ta kowace ƙofa, ana ce musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad da. Gaba kaga ita Tijjaniya da yake manya ce, kaga kawai in wani ya je kankaro Tijjaniya ya shigo, Cikin ku to shikenan ko bai abin nan ba. To bari ka ji nan inda yake faɗa cewa ko baka abin nan karka damu. Ko baka wai bari ku ji wai bari ku ji.
Zan harazi da dalanu kana suna fiye da Shehu Tijjani da dalanu ya shi kamun zaɓe kai yana da zunubai da yawa da kaka damu da wannan. A yanzu abin da kamata ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka a baka tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka baka tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka.
Saboda haka gayu ku daina tunanin 'yan mata, a dawo tunanin Shehu Tijjani. Eh, wannan speaker ko tatta masallacin ko? A'a, ba daga nan ba ne. Wacce kai kake magana a rage? A to me yasa take ƙara?
Irgi.
Bari mu dawo da shi.
Zan harazi da dalanu kana suna fiye da Shehu Tijjani da dalanu ya shi kamun zaɓe kai yana da zunubai da yawa da kaka damu da wannan. Ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya
Ba wannan bace take ƙara?
a zuciyanka ba kai tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka. Rige-rige.
A kunne ta yi.
Yanzu tunanin Shehu Tijjani ya fi duhu da kake gani kana wani barazana.
Bari mu dawo da shi ku.
Shan harazi da dalanu mutane suna fiye da Shehu Tijjani da dalanu ya shi kamun zaɓe yana da zunubai da yawa da kaka damu da wannan. A yanzu abin da kamata ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka. Rige-rige. Yanzu tunanin Shehu Tijjani ya fi duhu da kake gani kana wani barazana. Ba zai kuwa. Ya tashi na awa ɗaya ya fi halin wani shekara da yanzu a halin ba suna shi ba. Ni na gaya maka yi. Rige-rige. A ce Tijjani ai baka tumin ne shi za a yi. Ba da ta huwa allazi katamahu Allahu ala jami'i halqihi hatta al mala'ikata ya ga ce la yakunu illa sayyidul wujud. Ya wannan zaman ba kawai ba ne. Girgi dan ƙari sai na razi da dalanu mutane suna fiye da joti.
To kun ji, ka zauna ka yi tuna, kar ma ka zauna kana tunanin zunubanka, ka zauna kai kana tunanin shehi a zuciyarka shine kawai mafita. To ta yaya za a ce mutanen nan ba zuwa suke su gina ma mutane son wani abu a ransu sama da san Allah da manzan Allah ba? Eh, kaga da cewa yayi karka tuna zunubanka, yi ƙoƙari kakka kuskura awa ɗaya baka tuna manzan Allah ba. To ai kaga in an ce annabi wataƙila nan shubha na shiga, ko kana so ka ɓamɓara abin sai ka haƙura dan kakka motsa wani ce maka maƙiyin annabi, ko kuwa? Amma sai ya ce kar a kuskura tunanin shehi za a yi. Kuma cikin wasu maganganun nasa yake faɗa cewa a zauna ana ambatan Shehu Tijjani ya fi ka shigar kalwa ta shekara 20 kana zikiri. Haka ake, ka gani? To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa. Wadda aka cikin irin sunayen da ya ta kira, bari ku ji wani ko rijalul
Tijjani shi shugaban wani daga jama'a layyanun tana ƙasan shi, rijalul fatahi tana ƙasan shi, rijalul ma'arjul ula, ga rijalul tatil asfali, ga rijalul imdadil ilahi, ga ilahiyun rahmaniyun, ga rajulun wahid, ga rajulul barzai. An san rajulul barzai? Rajulul barzai wali ne ko da ake samu a kowane ƙarni. Allah yana haɗa aure tsakanin mutum da aljana ko aljani da mace. Na fi auren aka samu ɗaki kuma rajulul barzai dan da tsakanin jinnu da insu.
Shi ke.
Wala malam, mutanen nan in muka zara musu ido ko wala malam sai sun mayar da addinin musulunci ya koma kamar kiristanci wallahi. Eh? Haka ne.
Nan mutane zamanin Annabi alaihi salam sai shi mukamin sai da Bilqis, mata Annabi Sulaiman mai gadon zinari. Da kuma kowane zamani akwai shi ko akwai ta, amma da makawa babu, ana samun shi ne daga cikin jinsin halittun nan guda biyu, al'insu wal jinn, rajulul barzai. To duk wanda ake sa kafin shi Tijjani, ko mun girman su ko mun martabar su, ko a maza ko a mata ko a ɗan gari ko a baki, suna ƙarƙashin darajar hatimul auliya ne. To Tijjani shi ne shugaban wani daga jama'a layyanun suna ƙasan shi, rijalul fatahi suna ƙasa.
Kun ji ko? Da bari ku irin waɗannan sunayen.
Shehu Dahir Budai ba a Kalmisani, da Shehu Dahir bin Abdul Qadir al-Qundusi, da Shehu Dahir bin Bu Lallata al-Agawadi, da Shehu Dahir bin al-Aqrari at-Tijani, da Shehu Dayyib az-Zahab at-Tilmisani, akwai Shehu Dayyib bin Muhammad al-Bushihi, akwai Shehu Dayyib as-Sufyani al-Fasi. Shehu Dayyib as-Sufyani ke girgi ba na tarihi ba. Shehu Dayyib as-Sufyani shi ma dan Fas ne, amma sai ka san haka harkar mutanen anguwa akwai surutu. Shi ma sharifi ne kuma malami dan malami. Ko shi Tijjani sharifi ne, shehi dan shehi. To sai wanda yake ganin shi ɗaya ba su gani yadda zai zo yi wajen ajiyu a wajen Tijjani. Yana mina ganin na ganka. Eh, mai bari ya fita. Ya ɗaya musu fiyani sharifi ne kuma shi ma shehi. Yake ganin me zai je a wajen Tijjani da a daga ciran ya tashi a kan kuɗi ya biya, ya je aikin hajji, da zai dawo sai ya tsaya garin Misira. Sai tambaya lala ƙasar Misira akwai wani babban wali sharifin ma abokin karama wanda duk ba a wanda duk Misira gaba ɗaya an sallama mishi, aka ce akwai. Sai ce wane ne? Aka ce sun shi Abdul Wahid al-Bannani al-Misri radiyallahu anhu. Shi Abdul Wahid al-Bannani al-Misri radiyallahu anhu zai je ziyara wajen shi. Da je ziyaran mun ga shehi da shehi. Ita Abdullahi Bannani sai ba shi jawahir ma'ani. Ya cika nazari da daddare. Kama a salatu ya karanta abin da ya karanta. Na ka sallar zubahi an zo za a karya da safe. Ya shi ɗayi musu fiya ne dan fasu ne fa. Dan anguwar shi da jani, anguwar su shi da jani. Sai yake cewa ya Shehu na launin ta mai na ka same ta. Wane ne ya yi ta? Ita ka ce na ne garin ku ce ni dan fas ne. Ai dan fas ne ya yi littafin. Ba labarin shi Tijjani ina labarin shi. Ni kita muridin shi yake alina rabin. Eh. Sai ta ina baka shawara gashi nan kai kawo na neman tabaraki. Ni ina nan Misira kuma kai da ni wali ne kuma kai da ina gaban ka. To ni ma muridin shi Tijjani ne. Eh, ni ma muridin shi ne. Ina baka shawara in ka je kawai kana kai kaya gida kawai ka gidan shi Tijjani ka sallama miki. Kuma haka aka yi ina dawowa gida yi gida sai gidan shi Tijjani da nan. Sai tun shi Tijjani ina kan kujera ina ba da karatu ina zuba manyan ilimai muridai suna kwasa. Can sai shi Tijjani ke cewa wai me ya samu muri, wai me ya samu mutane ne? Kana ji na? Gashi ya shigo ɗaya Tijjani suna cin mutane. Idan sai shi Tijjani ke cewa wai me ya samu mutane ne? Ga wali a anguwanku ba ku yi da shi ba. Sai kun je aikin hajji kun dawo kun biya ƙasar Misira kun ga ɗaya daga cikin almajirai na wani shi ne ba zai ba ku shawara kan ku sallan mamun da zai haka sai ni ke ya ce wallahi ni ne, ya ce wallahi ni, wallahi ni ne, wallahi ni kace, wallahi ni ne. Ce abu abu akwai shi Dahir Budai ba a Kalmisani da shi Dahir.
To kaga to yanzu bari mu saka na ƙarshe sunayen aljanu daga cikin sahabban annabi akwai ruhanai suna ciki, bari ku ji su.
Su bari
Shi Ibrahim bin Aliyatu min nawahi Ain Maz. Shi Ahmad bin Ibrahim bin Jari al-Mujahiri.
A wannan Ba shi
Shi Ahmad bin Ismail al-Agawadi. Shi Ahmad bin Abi Zahabi al-Samguni radiyallahu anhu. A ci gaba da shi Ahmad bin Idris al-Maghribi al-Makki, da shi Ahmad bin Bilqasim bin Ahmad al-Buzaidi al-Agawadi radiyallahu anhu. Babban wali ne fa ce Bulqasim ake baiwa fati ne inda yake zama, aka ɗauko Shehu Muhammadu bin Arabi ad-Damrawi tazi ya riƙa zama a wajen. Babban wali ne ina bi a tazi kuwa shi ne yana ganin annabi a kullum su 24, duk awa ɗaya sai aka annabi. Shehu Muhammad bin Arabi ad-Damrawi at-Tazi wa bin sahabi shi Tijjani da kuma shi fara hango mukamin shi Tijjani a fada.
Kun ji, awa 24 yana ganin annabi adadin awa. Duk tuntubo awa sai ya ga annabi su 24. Eh? Annabi dai da ka sani, annabi Muhammad da ake magana, wanda aka haife shi a Makka ya hijira Madina, Allah ya karɓar shi ake magana. Eh, shi wannan wali da awa 24 sai ya gan shi. Kowace awa ɗaya sai ya ga manzan Allah. Sai yasa na faɗa muku na ce in banda aka taso, wala da so suke sai sun mai da addinin musulunci ya koma kamar kiristanci da irin wannan tatsuniyar. Bari ku ji.
Gaba ɗaya a lokacin duk duniya shi fara ganin mukamin shi Tijjani, shi fara gane wane ne shi Tijjani. Ya je fadan Allah da ya kai can ya ga mukamin shi Tijjani, ya tambaya annabi ta Rasulullah, wannan mukamin wane ne? Ma'ana da ya so ne a bashi.
Kun ji wai fadar Allah ma ya je fa. A can fadar Allah can ya hango mukamin Shehu Tijjani. Allah ya kiyaye.
Ya Rasulullah, wannan mukamin wane ne? Kan yake sabaka ka biha Ahmad. Jika na Ahmad Tijjani ya riga ka. Da akwai shi Ahmad Bunaisin Alfasi, akwai shi Ami Ahmad Banuna Alfasi, akwai shi Ahmad Bulqasim Almulaqabu Alwaddan Al-Agwadi radiyallahu anhu, akwai shi Ahmad, akwai shi Alhaji Ahmad Al-Baghdadi a Turki, akwai shi Ami Ahmad bin Hajar At-Tilmisani, akwai shi Alhaji Ahmad Buziyana Al-Madawi radiyallahu anhu, akwai shi Ahmad again Buziyana bin Abdul Jabbar Al-Fajiji radiyallahu anhu.
Eh Allah, in ba wanda yake karatun tarihi ba, binciken shi je ka zo kana karanta mutane wannan a matsayin ilimi. Dan Allah. Eh? Ba sai hankali ba. To ka ji wani sunan sama har da alfajiji akwai.
Ahmad bin Bushi Naqin Al-Usan Dini, akwai shi Alhaji Ahmad bin Yaqub, akwai shi Alhaji Ahmad Al-Ajbari Al-Qasri radiyallahu anhu. Sannan akwai Shehu Ahmad Al-Hadari At-Tamasini Ad-Darisi, ne shi Ahmad Al-Hadari At-Tamasini. Akwai shi Ahmad Al-Hadari bin Muhammad bin Zunon Al-Agawadi, akwai shi Ahmad bin Ahmad bin Bungazi Al-Madawi, akwai sabon shi Tijjani. Ala inna wali Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Allah ya sa mu dace. To na ƙarshe wani ku ji sunayen wannan kuma cewa ya sunayen wai ruhanai ne daga cikin sahabban annabi. To bari mu ji wai abin mamaki, wai duk taɓargazar da yake fa, wai wasu daga cikin mutanen shi ba su ba wanda ya ce uffan akan taɓargazar da yake, wai sai gashi sun fito wai akan sunayen suke so za su ba da kariya. Wai har wani yana cewa shi kenan ya fahimci bala'i zai sauka a ƙasar nan. Wai tun da aka zo ana wa sahabban Shehu Tijjani izgiri, ga fa sahabban manzon Allah fa ana zagin su fa. Eh? Kana iya ganin ma wasu a cikin su masu zagin sahabban za su zo su haɗa kai da su su yi wani abu. Bala'i bai sauka ba, ana zagin sahabbai. Su wayannan ba ma zagin su aka yi ba, sunayen ne dai da ake kiransu dole ya baka dariya. Eh?
To bari ku ji sunayen da ya faɗa, yace suna cikin sunayen aljanu.
Sai makashuru, sai nasiji, sai tamra ilu, sai tamɗarinu, sai abu ilin, sai ɗaure shi, sai adala yaji, sai madara bilin, ɗaɓɓa ya ilu, am la ya ilu, am la ya ilu, sam'inu, zamazinin, kaidushin bai'al. Duk sabanin da biyu ba ne. Duk namu ne, suna ta annabi mu gaba ɗaya. Sai amrajin.
To wayannan wai sunayen sahabban annabi ne amma cikin ruhanai. Eh. Allah ya sa mu dace. Ba haka irin wayannan abubuwan su ne wayanda mutanen ba ya kamata su ji tsoron Allah. Su fahimci wala wayannan abubuwan ba da za a yi zamanto suna da alaƙa da addini. Addini dama in ya riga ya wuce ƙarni guda uku, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i ne, duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin har kiyama ta tashi, wallahi ba zai taɓa zama ainihin wato addini ba. Ita ce magana ta gaskiya. A za mu zo nan gaba maganar da suke ta maganan wai istighfari da hailala da salatin annabi ita ce Tijjaniya, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.